Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku karatu mai matuƙar muhimmanci, karatu mai taken rufa-rufar Wahabiyawa game da faɗin ya hayyu ya ƙayyimu. Wannan karatu insha Allahu shi babban malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Aminu Under 17 shi zai gabatar da wannan karatu. Duba da a wannan lokaci zaka ji yanzu an tsiro da wani sabon sara, ana da an ce an za a yi addu'a ba a so, musamman Wahabiyawa sun hana a ce Allah ya abu kaza dan annabi, sai dai a ce dan ya hayyu ya ƙayyimu. To insha Allah wannan karatu yanzu za a ji shin ya hayyu ya ƙayyimu da ake cewa kuma ba a son a ce ta Allah ya yi dan annabi, shin haramun ne a ce Allah ya yi dan annabi sai dai an a ce ya hayyu ya ƙayyimu? Wannan karatu idan ba a baya mun kawo muku wannan karatu, amma da yake ba full ba ne ba, datse shi aka yi daga tsakiya zuwa ƙarshe aka kawo muku. To sakamakon muhimmancin karatun muka ga ya kamata a kawo shi daga farko zuwa tsakiya inda aka tsaya, ya zama na karatun ya zama complete, saboda akwai abubuwa hujjoji masu matuƙar muhimmanci da ilimi a cikin daga farkon zuwa tsakiya, wanda daga tsakiyan zuwa da ƙarshen da muka kawo mutane sun yaba da wannan karatu. To daga farko zuwa tsakiya an zuba ilimi a cikin wannan karatun da tsantsar hujjoji da ya kawo. Ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV yanzu don jin wannan karatu. Sannan wannan karatun karatu ne wanda aka yi shi ya shafi kowa, duk wani musulmi, ɗan ɗariƙa, ɗan izala, ɗan shi'a, ɗan waye, a zo a ji wannan karatu a gamsu da ilimi da ruwan hujjoji da aka yi. Karatu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ya ba mu ikon saurara, ya ba mu kuma ikon amfani da abin da malam zai karantar da mu. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan mako a daidai irin wannan lokaci mai albarka a yau 17 ga watan Safar, hijira tana shekara 1445, ta yi daidai da 3 ga watan tara shekara 2023, lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. A wannan zama muna yin shi ne saboda tanbih da tazkir wa juna, saboda shi musulmi mumini har kullum tunatarwa da wa'azantarwa da kira da'awa kenan yana ƙara musuluncinsa musulunci, yana ƙara wa imaninsa imani, yana ƙara kuma kusatar da shi zuwa ga mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan karatu an masa maudu, ma'ana an masa topic, shine ha'incin, wato topic din shine ha'incin wahabiyawa bisa kalmar nan ta ya hayyu ya qayyum. Wannan kalma ta ya hayyu ya qayyum Alƙur'ani ya faɗe ta, hadisai kuma sun faɗi fa'idodinta. To sai ya zama ana fakewa da guzuma don a harbi karsana. Sai ya zama ana nuna kalmar, amma kuma ana ɗauke hankulan mutane bisa nuna kalma ɗin. Malamai suna cewa kalimatul haq urida bihal batil, magana ce ta gaskiya amma kuma sai a nufi barna da ita. Bisa haka da la'akari da lura muka kalli yanda abubuwan da suke ta faruwa bisa kalmar, sai muka ce to bari mu ɗan yi tanbih bisa ita kalma ɗin, saboda hadisin da yake cewa man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga abu wanda yake zai gurɓata mutane musulunci ko imani, to falyughayyir biyadihi, ya kawar da shi da hannu. Idan ba zai iya kawar da shi da hannu ba, shine fa illam tastati, idan ba za ka iya kawar da shi da hannu ba, ko fa illam yastati, idan ba zai iya kawar da shi da hannu ba, fa bilisanihi, idan da harshen ma ba zai yi ba, to fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Daman matakan guda uku, da hannu da harshe a zuciya kuma, ma'ana ka iya kawarwa da hannunka, ko in ba zai yi ka kawar da shi da hannunka ba, to ka kawar da shi da maganganunka. In ba zai yi ba, to kai ka yi yaƙi da abin a zuciyarka, kar ka bari ya tabbata a cikin zuciyarka. A cikin suratu Ali Imran Allah ya faɗi wannan kalma. Ina son na nuna da tafsiri yadda malamai suka yi bayani a kanta. Hatta hadisin da yake ishara yake cewa wannan kalma ya hayyu ya qayyum, wato tana daga cikin ismullahi al'azam, domin akwai ruwayar da manzon Allah yake cewa wannan kalma ya hayyu ya qayyum tana daga cikin irin sunayen nan da Allah yake cewa duk wanda ya roƙe ni da wani suna daga cikin sunayena, to zan amsa masa, zan biya masa buƙata. Shine ake kiran wannan sunan ismullahi al'azam, wato sunan Allah wanda in ka nemi abu a wajen Allah da wannan sunan Allah zai amsa maka. A cikin suratu Ali Imran, Allah madaukakin sarki bayan ya faɗi kuraman baƙaƙe guda uku, Alif Lam Mim, sai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To shi Allah hayyu qayyum, wannan sunan shine wancan hadisin yayi mana ishara bisa cewa in ka kira Allah da wannan suna na ya hayyu ya qayyum, Allah zai amsa maka. To ruwayoyin guda biyu ne, ma'ana hadisan guda biyu ne. Akwai hadisin da yake cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Akwai wancan da yake cewa ya hayyu ya qayyum sai ya tsaya a nan. Duka waɗannan ruwayoyin sun inganta gabaki ɗaya. Amma dalilin da yasa nake so mu yi magana akan sunan, yanzu ana koya wa mutane idan mutum ya ma addu'a, ko misali mutum ya ce maka wani Allah ya sa ka isa gida lafiya. Masu wancan magana da muka yi maganan aƙida ta wahabiyanci sai su ce ka ce amin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Dalilin su a nan shine idan aka ce wane Allah ya maka abu, a galiban a mafiya yawan lokuta zaka ji mutane suna cewa amin saboda annabi, amin dan alfarman annabi, amin dan manzan Allah, amin saboda albarkacin annabi. Wayancan mutane sun yi siyaki cewa mutane faɗin haka a biya gagara, cewa wani Allah ya ma abu sai ka ce amin dan annabi. To sai suka yi zo da Lauje, amma sai aka sa shi a cikin naɗi. Maimakon in na ce maka Allah ya baka abu kaza, amin dan annabi, to sai suka zo a'a, in an ce maka wana Allah ya maka abu kaza, sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, ko kuma amin dan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Haka zaka ta gani a social media, kuma haka zaka ta gani suna karantarwa. Kaga kalmar yanda suka faɗa haka ne, ma'ana ya hayyu ya qayyum ai Allah ne ko misali. To sai aka ce maka ka ce ya hayyu ya qayyum kawai, kar ka ce dan annabi. Na farko, wanda ya maka addu'a wa ya kira? Allah. Allah ya ma abu, sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. To ai ka koma kuma wajen Allah har yanzu. To kai kana da alfarma da kima da matsayi da daraja da Allah zai maka abin? To idan wannan ya ce maka Allah ya ma abu, sai ka ce eh amin Allah ya mun, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, har yanzu dai wajen Allah ake. To shi kuma Allah yana son idan zai maka abu, to ka je wajensa da alfarman wani abu. A cikin alfarmomi ɗin akwai aiki, in ka tabbatar da aikinka yana da alfarma. Domin na yi sallah, sallan ta karɓu har ta samu alfarma, gaibi ne. Na yi azumi har azumin ya karɓu ya samu alfarma, gaibi ne. Na yi zakka ko sadaka, zakkan da sadaka su samu karɓuwa har su samu alfarma, domin karɓuwan daban kuma su samu alfarma daban, gaibi ne. Na yi aikin hajji ko ziyara ko karatun ƙur'ani ko sadaka, duk abin da zan yi Allah ya karɓa, karɓan gaibi ne, alfarmar abin gaibi ne. Ban sani ba, ya karɓu bai karɓu ba, amma annabi matsayinsa a wajen Allah gaibi ne? Ba gaibi ba ne, a bayyane ne. Na farko kenan. Na biyu, ƙaddara nawan ya karɓu yana da alfarma, ta ɗauko karɓuwan aikina da alfarman aikina, a ɗauko alfarman annabi da karɓuwan annabi a wajen Allah. Da Allah a sa su a sikeli, wa zai rinjaye wani? Gwargwadon kuma alfarman abin da ka je da shi wajen Allah, gwargwadon abin da Allah zai maka. Misali, ka je wajen gwamna neman alfarma da kansila, ka je wajen gwamna neman alfarma da ciyaman, ka je wajen gwamna neman alfarma da mataimakinsa. Kansila yana da alfarma, ciyaman yana da alfarma, mataimaki yana da alfarma, amma alfarmomin ɗaya ne. Ka je neman alfarma a wajen gwamna da abokinsa, ka je neman alfarma wajen gwamna da amininsa, ka je neman alfarma wajen gwamna da mahaifinsa, ka je neman alfarma wajen gwamna da mahaifiyarsa. Duk ba alfarmomi ba ne. Abokinsa yana da alfarma, amininsa yana da alfarma, mahaifinsa yana da alfarma, mahaifiyarsa tana da alfarma. Sai a zo sai a tara alfarman duk ɗaya ne. Idan alfarmar da gwamna zai maka, ka je wajensa da abokinsa, ina ganin in ka je da amininsa sai alfarman ya ƙaru. Domin amini wanda zai zama ƙud da ƙud shine kai kai ne shi, shine amini. Aboki kuma ta yiwu jifa jifa, a wannan abokina ne, amma bai shaƙu da ni ba, amma kuma abokina ne, shine abin da ake kira aboki. Amma amini kai tsaye ma zai shiga inda kake ko ina ne ya yawata, saboda amini amintacce kenan fa, ka amince da shi ya amince da kai. To ina kawo mana ne mu ga bambanci, koda ina da tabbacin aiki na ya karbu, ina da tabbacin ya karbu, To karɓuwar manzon Allah a wajen Allah ya fi karɓuwata, ya fi karɓuwanka, ya fi karɓuwan halittun farko da ƙarshe. Sai an haɗa karɓuwan dukkan halitta. In an ɗauko karɓuwan annabi a wajen Allah, karɓuwan halitta da ibadunsu duka ba su kai annabi a wajen Allah ba, alaihi salatu wassalam. Wai wannan ina kawowa ne faradan, ma'ana takdiran, a ƙaddare, in ma ina da tabbaci, balle ba ni da tabbaci, gaibi ne. Na yi sallah an karɓa ba a karɓa ba, gaibi ne. Na yi sallah, azumi, zakka, hajji, an karɓa ba a karɓa ba, gaibi ne. To amma annabi shi ba gaibi ba ne, shi offline ne, a buɗe yake, alaihi salatu wassalam. Abinda nake so al'umma a gane a nan, kar a ɗauke furcin nan, kar mu yadda da wannan kalma a ɗauke furcin, hatta waɗanda ake gaya wa furcin suke furtawa to su canja. Misali, ba mu hana ka ce ya hayyu ya qayyum ba, mu ma muna faɗa, dan hadisin manzon Allah ne, aslan ma ba wanda ya kai mu faɗa, amma bari mu koya maka dabara da hikima. Idan aka ce amin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, sai a ce kuma bi jahi rasulillahi. Karka takaitu kawai a ya hayyu ya qayyum din, a'a, idan ka ce ya hayyu ya qayyum, ka ce to kuma da albarkan annabi, domin ya hayyu ya qayyum kana cewa Allah ne, domin sunan Allah ne hayyu, kana nufin Allah ne, sunan Allah ne qayyum, kana nufin Allah ne. So that kenan idan ka ce ya hayyu ya qayyum wajen Allah ka tafi, to Allah zai saurare ka da me ka zo da wa ka zo. Kuma gwargwadon wanda ka zo da shi wajen Allah, gwargwadon yanda za ka samu buƙatarka. In ka zo da wanda a wajen Allah ƙarami ne, buƙatarka ƙarama ce. In ka zo wajen Allah da wanda matsakaici ne, ba ƙarami ba ba babba ba, buƙatarka matsakaiciya ce. Idan ka zo wajen Allah da babba, buƙatarka babba ce. Idan ka zo wajen Allah da babban babba, buƙatarka babban babba ce. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ya hayyu ya qayyum kalma ce, kalimatul haqq, amma urida bihal batil. Ana son a canja daga cewa amin dan albarkan annabi, amin saboda manzon Allah, amin saboda annabi, amin dan alfarmar annabi. Ita ake son a yaki ce, sai a jona maka a ce maka amin dan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. To a'a, amin dan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu kuma alfarmar annabi. Har yanzu dai kana nan, ka ce saboda annabi, ka kira Allah kuma ka ce Allah a kalla annabi kada a kalle ni. Kuma daman Allah ya riga ya ga maka a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah ya ce duk wanda yake son ya zo wajena, to ba zai zo shi kadai ba, sai ya zo da wanda yake isasshe ne a wajena. Haka Allah ya ce. To zuwa wajen Allah yana da fuskoki guda biyu. Akwai zuwa wajen Allah a ibada, akwai zuwa wajen Allah da buƙata. Zuwa wajen Allah da ibada ba za ka isa ba sai an isar da kai, ba za ka kai ba sai an kai ka, ba za ka iya zuwa ba sai an ɗauke ka an je da kai. To ya za a yi? Ma'ana abin da nake nufi a nan gurin, ba za ka iya sanin sallah ba sai malami ya gaya maka ga sallah ga yadda take. To alwasila a nan malamin nan ne wanda zai koya ma sallah, azumi, zakka, haji, alwasila ne. Idan Qur'ani ya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, domin an mata fassara guda biyu. Wasila ta ɓangaren ibada, ka je ka koyi ibada, alwasila ne, sai ka tsanantu da wani ka gane Allah. Shi ma wanda ka tsanantu da shi, shi ma ya tsanantu da wani. Da haka abin yake hawa har aje babban tsani, wanda daga shi ba wani tsani kuma sai Allah. Wanne ne wannan babban tsanin? Shine manzon Allah. To shi ma alwasila ne. Kenan alwasa'il din suna da yawa, akwai ƙanana, akwai matsakaita, akwai kuma manya-manya. Annabawa duka suna ciki, amma in an je na ƙolin, an je kan manzon Allah kenan.
Daga shi kuma babu gaba, domin kana wuce annabi wanda zaka tadda a gaban shi Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ɓangaren ibada kenan, alwasila tana nan. Sai malamai suka sake mata fassara suka ce to kuma ko da kai ka karɓa a wajen Allah, to sai ka kama kafa da waɗanda kuma suka fi ka karbuwa. Ina misali, idan muka yi maganan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, duk wanda ba annabi ba ai ba zai ce zai yi kafaɗa da kafaɗa da Annabi Adamu ba, duk wanda ba annabi ba. To amma dai ka ɗauko kullum hadisin da muke nanata shi ɗin nan, wanda yake cikin Kitabul Mafahim, Abul Fadl Alqadi Iyad ya kawo shi cikin Ashafa. Sannan a cikin Sunanud Darimi, al-Imam Darimi shi ma ya kawo wannan hadisin da nake son da nabbahar da shi, shine hadisin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci ‘ya'yan itaciya. Ina son ka gane gaba da gabanta, Bahaushe ce aljani ya taka wuta, ya ce ashe akwai abin da ya fi ni, akwai abin da zai azabtar da ni ya hora ni kenan. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, in ka ga kwalitin shi a wajen Allah za ka yi mamaki. Shi ne wanda Allah da hannunsa ya haɗa halittarsa, hannu na iko na ƙudura. Galibin sauran halitta Allah yana yin su ne da kun kun kawai. Amma shi Annabi Adam Allah ya ce a kawo ƙasan, a kawo ruwan, ya sa hannunsa na ƙudura ya kwaɓa, ya haɗa shi kamar yadda mai haɗa tukunya yake haɗa tukunya. Haka ya haɗa Adamu da ƙasa, aka kwaɓa ta da mai danko, ƙasar kuma mabambanta, wata fara, wata baƙa, wata mai duhu, wata mai haske. Shi sa ‘ya'yan Adam ɗin zaka gansu kala-kala saboda hikimar Allah a nan. To wannan daraja ce, kuma babbar daraja. Lokacin da Allah ya tuhumi Iblis a cikin Suratul A'raf, da Allah ya ce ya durƙusa ya gaida Annabi Adam, Annabi Adam Iblis ya ƙi durƙusa ya gaishe shi. Da Allah ya tashi tuhumar Iblis, sanda ya maimaita mishi matsayin Annabi Adam, kai Iblis baka san shine wanda a cikin halittuna da hannuna na yi shi ba? Me Allah yake son ya nuna a nan? Darajar Adamu ne ai. Saboda haka da ya ce masa ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, wai me yasa ba za ka durƙusa da nace ka durƙusa ka gaida Adamu ɗin nan ba? Baka san shine wanda duk a cikin halittuna na yi shi da hannuna ba? Ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Kaga wannan daraja ce. Sai aka sake tafiya gaba, sai Allah ya sake kawo ta daraja kuma ya sake nuna na Adamu din. Shine bayan yayi Adamun da waɗansu shekaru, sai ya ce wa mala'iku ina kuke? Ga wani zan sa shi ya zama khalifa na. Khalifa, abinda ake nufi da khalifa misali, kamar misali mu ce deputy governor misali, ko vice. Shi Allah ba shi da mataimaki, amma dai khalifa kaman ka ce mataimaki, amma ba mataimaki ba, domin Allah ba mai taimakonsa. Amma dai misali ga wakili na na farko a ban ƙasa shine Annabi Adam, duk abin da zan yi shine zai yi a madadina. Kaga wannan daraja ne. Banda wancan daraja na farko, ina son in faɗa kafin na je tungar da zaka gane sha'anin manzon Allah sha'ani ne babba. Dan haka kada a yakice mana cewa dan alfarmar annabi da wannan kalma ta ya hayyu ya qayyum. Na'am, ka faɗe ta, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, sai ka ce kuma da albarkan Annabi Muhammad. Har yanzu dai kaga wancan mai kalma ɗin bai raba ka da abin da ake son ka riƙe ba. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya shela ya sanar da mala'iku, zan yi halitta, amma zan sanya shi mai nuna wa halittuna kuma yanda nake, da yadda za a bauta min, da yanda za a sadu zuwa gare ni ba tare da matsala ba. A lokacin sai suka ɗan contemplating, sai suka ɗan deny, suna ganin kaman to ai su ma'asumai ne.
Shi kuma ya za a kawo wanda zai dinga barna, yana zubar da jini, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai Allah ya ce musu, na san abin da ba ku sani ba, amma barin muku jarabawa da shi da ku, tsakaninku da shi, kun ce kada a sa shi ya zama shine khalifa a ban ƙasa, ku za a sa ko a cikin ku za a zaɓi wanda za a sa. To bari a yi jarabawa, wanda ya ci jarabawan shi zan sa a doron ƙasa ya dinga shiryatar da bayina. Sai Allah ya ce a kawo duk abin da za a yi amfani da shi a duniya, jirgin sama, mota, keke, mashin, abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a zuba, abin da za a cin kaman kwano da murfi, da abin da za a ci, abin da za a cin, cokali, nau'o'in cokalin, da abin da za a sha, da kofi, duk abin da muke amfani da shi, wanda ya wuce a baya da bamu sani ba, da wanda muka sani, da wanda yake nan yanzu, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda nan gaba technology zai bayar a yi shi har a gama duniya ta ƙare. Sanda Allah ya tattaro abin ya zube shi gaban Adam, da duk abin da zai faru, da abin da 'ya'yan Adam ɗin za su yi amfani da shi gaba ɗaya, sanda aka kawo gaban shi. Ga mala'iku, ga annabi Adam. Sai aka ce musu to, sai a ce to ku mala'iku, sai a ɗaga abu, kamar misali, sai a ɗaga kofi, sai a ce ku faɗi sunan wannan, kuma ku faɗi me ake yi da shi. In an ɗaga sai su ce a'a Allah ba mu sani ba, ba mu san sunan shi ba, balle abin da za a yi da shi. Sai a ɗaga kwano, me wannan? Ba mu san shi ba, me za a yi da shi? Ba mu san abin da za a yi da shi ba. Haka aka dinga, a kawo jirgi, me wannan? A'a ba mu san shi ba, ba mu san abin da za a yi da shi ba. A kawo mota, ita ma haka. Da aka gama sai aka dawo wajen annabi Adam, sai aka ɗaga kofi. Kai Adamu, me wannan? Sai ce kofi ne. Me za a yi da shi? Za a sha ruwa. Bayan nan fa za a sha ti. Bayan nan fa za a sha kunu. Duk abin da za a yi da abu sai ya faɗe shi. Sai a ɗauko cokali mai faɗi. Wannan fa cokali ne, me za a yi da shi? Eh to, wani zai ci shinkafa, wani kuma zai ci tuwo da shi misali. Sai a sake ɗauko wani cokali mai yatsu, sai a ce wannan fa shi ma sunan shi ɗaya da wancan, amma aikinsu ya ɗan bambanta. To wannan me za a yi da shi? Eh, wannan za a ci taliya da shi, wannan kuma za a ci ɗan wake da shi. Duk abin da tsikararsa za a yi a huda shi a ɗauke shi, ko kankana ko abarba ko menene, duka sai ya faɗa abin da idan cokali zai yi aiki 10 sai ya faɗa aiki guda 10 nan. Wallahi sai ya faɗe shi, shi annabi Adam alaihi salam. Sai Allah ya ce wa mala'iku, kun gani ko? Kun ji dalilin da ya sa na ce shi wannan Adam ɗin shine khalifa na a doron ƙasa. So da kaga tunda Qur'ani ya ɗauko wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Qala ya adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Sai Allah ya tabbatar wa mala'iku annabi Adam shi ya cancanta a sa shi a doron ƙasa ya zama khalifa, kuma ‘'ya'yansa bayan baya nan waɗanda suka zama irinsa malamai da ilimi, to su za su zama kuma kalifofin Allah. Domin duk malami mai tsoron Allah na Allah yana matsayin kalifanci biyu yake yi, kalifancin Allah da kalifancin annabi Muhammadu. Kalifanci biyu yake yi, amma sai wanda ya aiki da iliminsa ya ji tsoron Allah a iliminsa, don wanda iliminsa ya zama ba abin aiki da a wajen shi ba, ana cire wannan matsayin na kalifanci a tattare da shi. A dai bar shi da ilimin kawai, tunda ba tsoron Allah, ba aiki, ba fahimtar ilimi, sai a bar shi kawai kututunsa da ilimin a haka, amma ba wannan kalifancin a tattare da shi. Kaga hikimar Allah a nan, ba a ɗauko kalifan Allah a cikin mala'iku ba, ba a ɗauko kalifan Allah a cikin rauhanai ba, ba a ɗauko kalifan Allah a cikin aljanu ba. Mala'iku, rauhanai, aljanu duka suna bin bayan kalifan Allah shine ɗan adam. Saboda haka duk suna ƙasan shi ne a ɓangaren jinsiyya kenan. Saboda haka suna ƙasan ɗan adam ne. Saboda haka duk inda Allah zai magana sai ka ji ya ce walaqad karramna bani adam, saboda wayancan abubuwan da ya tattara a tattare da shi ne. Sila asali waye? Shine Adam. Kaga quality na biyu, yana da ilimin da mala'iku ba su da shi. Tunda an tambaye sun ce subhanaka la ilma lana, amma a gaba kuma sai nassin Qur'ani ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, an ba wa annabi Adam ilimin da ba a ba wa mala'iku ba. Haka yau, haka gobe, haka jibi, sai ɗan Adam ya samu ilimin da mala'iku ba su da shi. To anan sai ya zama kuma kalifan Allah. Haka abin yake tafiya. Wannan daraja ce ta shi annabi Adam. Sai Allah ya ce to alamar kun sallama kun yadda, to shine ku durƙusa ku gaishe shi. Shine wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mala'ikun nan dukkan su, mala'ikun cikin ruwa, mala'ikun cikin dutse, mala'ikun da suke tare da halittu mabambanta daban-daban, mutane ko aljanu ko ƙwari ko dabbobi, kowane irin halitta, adadin wa'annan mala'ikun da suke sammai da wanda suke ƙasai, kowa a inda yake san da ya durƙusa ya gaida annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wannan daraja ce, mala'iku su durƙusa su gaida shi daraja ce. A nan ne kafin mu ɗan wuce ainihin topic ɗinmu, muke ɗan nusarwa da masu cewa durƙuso babu shi a addini, ƙarya suke wa addini. Dalili, menene farkon sabo ka tambaye su? Farkon abin da aka fara sabawa Allah menene? Rashin durƙuso ne. Allah ya ce a durƙusa, domin sabo na biyu ɓangaren kisa ne. Farkon wanda ya fara kisan kai a duniya ɗan annabi Adam. Amma farkon sabo a doron ƙasa, farkon sabo shine ƙin durƙusawa. Domin lokacin ga Adamu yana sabo an halice shi, ga shaiɗan yana matsayin azazil da darajojinsa, kiyakiyan aljanna suna hannunsa, mala'iku suna almajiransa. Aka ce durƙusa, ya ce a'a, lam akulli asjuda li basharin, ni in durƙusa mutum, ai jinsin halittar mu ba ɗaya ba. Allah ya ce ai na san haka, amma din ni na yi ka durƙusa. Ya ce shi ba zai durƙusa ba, wannan laka ne ta ƙone, in durƙusa in gaishe shi. Allah ya ce zan tuɓe ka daga matsayinka, ya ce ya yadda. Aka tuɓe shi a matsayinsa. Asalin laifi, tushen laifi, rashin durƙuso. Yau kuma sai ake son a maida mutane kan wannan, sai a ce maka wai ba durƙuso a addini, har wani ya ce maka duk wanda ya durƙuso ma wani, da wanda ya ce a yi, da wanda aka yi wa, da wanda ya yi, wai kafirai ne original. Ka duba fa maganar, ba duba ta, ba tattauna ta, da wanda ya yi, da wanda ya ce a yi, da wanda aka yi wa. To mu ɗauki wa iz qulna lil mala'ikati, qulna waye? Allah ne. Lil mala'ikati, mala'iku, li Adam, isjudu li Adam. Na farko ya ce wanda ya ce a yi, Allah ya ce a yi. Waɗanda suka yi, mala'iku. Wanda aka yi wa, Adamu, a bakinsa kafirai ne original. Da muka dinga bin gurare da Allah ya ce a yi durƙuso, a yi durƙuso a cikin Alƙur'ani, sanda muka samu gurare sama da 80 da wani abu, a durƙusa wa Adamu, a durƙusa, a durƙusa, a tafi ƙasa yana tsaya gaishe shi, sanda muka samu gurare 80 da wani abu a cikin Alƙur'ani, wanda ko guri ɗaya ka samu kana da hujja, in dai ba ayar mansukiya ba ce, kana da hujja da dalilin da za ka yi abin da ka yi. Balle a ce 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50, 60, ko a irgen ma ai ya ja, a furucin irgen ma ya ja. Inda za ka gane hujjar wato gawamir ce, gamida ce hujjar. To a nan mun kawo wannan misali ne don ya zama zakaran gwajin dafi, ba dai nan ɗin karatun muke yi ba, a'a, amma dai mun ɗan zo wucewa ne muka yi tuntuɓe da dutse, sai muka ce to bari mu cire shi a hanya gudun kar wani ya zo shi ma ya hantsila, ya yi tuntuɓe da shi ya fasa ƙafa ko ya hantsila. Dalili kenan.
To shine dalilin da yasa muka tsaya nan, amma aslan karatun yana magana akan wancan kalmar ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Suna son su yakice mutane daga cewa albarkan manzon Allah. So da haka in aka ce wani a dawo lafiya, ya ce amin dan ya hayyu ya qayyum, wai shine ya inganta. Wannan kalmar cewa amin dan ya hayyu ya qayyum, idan ka shaƙe maƙogwaron malamin da ya faɗi wannan magana, ka ce ya kawo maka inda wani sahabi ya faɗa haka, wallahi ƙarya yake. Ya kawo maka nassi inda aka ce ga inda manzon Allah ya ce idan aka ce abu ku ce amin dan ya hayyu ya qayyum, wallahi ƙarya yake. Kalmar kawai abin da take magana, ka kira Allah da sunan ka nemi buƙata, kaman yanda kowane sunan Allah yake. In ka ce Allah Allah biya mun buƙata, to haka kalmar ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum biya mun buƙata, haka kalmar take nufi. Amma a jikinta ba maganan nassin yanda ya zo akan cewa wai ayi tawassuli da ita. A'a, sai dai in tawassulin ya shafi yin tawassuli da Allah zaka yi, to yanda ka saba yi da kowane suna haka zaka yi da wannan sunan, sai dai fifikon sunayen da sirrin kowane suna. Amma maganan ka ce wannan shi ya inganta, ina nassin yake? Cewa amin dan ya hayyu ya qayyum, ina nassin yake? Kai ka faɗi wannan. Amma dai nassin abin da aka ce ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, kamar yanda zaka samu sunayen Allah da yawa rututu da Qur'ani yake faɗi cewa Allah yana da sunaye guda 99, ko da ya ce qulidullahi aw ud'ur Rahman, sai ce ayyan mata da ufalahul asmaul husna, sai ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, sai ce wabtagi baina zalika sabila. Banda wannan sunan, Allah yana da sunaye suna nan burjik da yawa wanda zaka kira shi da su. Amma abin da nake son na nuna a nan, abin da hadisi ya nuna da abin da magabata daga sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, as-salafu salih, al-khalaf da sauransu suka nuna, shi Allah in kana son ka gano shi, ka fahimce shi, ya saurare ka, ya maka abu, to ga logar yanda abin yake. Amma in aka barka ka tafi wajen Allah kai tsaye, ta yiwu ma kiran Allah da kake yi kana kirawa kanka fitina ne. Da akwai ruwayoyi da yawa da suka nuna cewa manzon Allah ya gaya wa bayina, hadisi kudusi ne, masu saba min kar su kira ni, domin kira na fusatar da ni ne. Duk lokacin da suka kira ni sun fusatar da ni, in sun fusatar da ni kuma zan la'ance su. Kaga maimakon ka daga hannu Allah Allah biya mun buƙata, biya mun buƙata, ta yiwu kiran Allah fusatar da shi kake saboda wani laifi da ka masa. Amma in ka kama sunan mara laifi ka tafi wajen Allah da shi, ba kai Allah zai kalla ba, wannan mara laifin wanda ya fi kowa daraja da matsayi a wajen Allah, in Allah ya kalle shi sai Allah ya maka. Dalilin da yasa na kawo nagartan Annabi Adam, wanda inda da wani da zai kama kafa da wani sunan Allah ko kuma da wani aiki ko kuma da matsayinsa shi wane ne, bari ya daga hannu kawai Allah ya mishi, to ina ganin da kakanmu ne, kakan talikai shine Annabi Adam. Amma ka duba nagartan matsayinsa sai ka auna naka nagartan matsayin, naka irin nashi ne, ma'ana shi irinka ne, sa'anka ne, matsayinku ɗaya da Annabi Adam. To amma lokacin da Annabi Adam ya nemi Allah ya masa, shine nake so mu je gurin al'umma ta gani, ya zama zakaran gwajin dafi da shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi Adam bai san wannan kalmar ya hayyu ya qayyum ba, me yasa bai kira Allah da shi ba tabaraka wa ta'ala? Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake komai nashi yana da tsari, kuma sai ya gaya maka a cikin Alkur'ani, sai dai ka yi taharif ko ka yi tabdil ko ka yi taghyir saboda son zuciyanka. Amma in za ka bi abin wato bisa yanda abin yake, to dole ne ka bi yanda nassi ya faɗa, nassin nan Ƙur'ani ko kuma hadisi ko kuma a'a fahimtar wasu magabata cikin sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'in da muka yi magana. Misali mun faɗi Annabi Adam Allah ya halice shi da hannunsa, daraja ce. Allah ya sa mala'iku su durƙusa su gaishe shi, daraja ce. So sai ga Allah kuma da kansa yana tallan darajar Annabi Adamu ɗin, Yana cewa inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim, sai ce wa ala Imran, sai ce alal alamin. Allah ya ce ni fa na zaɓa Adam, ma'ana yana daga cikin zaɓaɓɓun Allah shi annabi Adam. To kaga wayannan darajojin na Adamu suna da yawa. To mu koma kan wancan karatun kai tsaye. Mun ga darajar Adam, wanda duk darajarka in aka raba darajar annabi Adam trillions ba za ka ɗauki ɗaya ba. Trillions ba trillion ba, trillions ba za ka ɗauki ɗaya ba. Amma Adamu bai kalli ibadarsa ya ce Allah dan sallah na, ko tunaninka bai sallan ba ne, dan azumi na, dan zakka na, dan haji. Shi ya je ya aikin haji so 40, kuma aikin hajjin da ya fi lada da ƙafa yake tafiya, tun daga Hindiya yake tafiya Saudi Arabia, domin da ya sauko daga aljanna kai tsaye a Hindiya aka ajiye shi. Shi annabi Adam shine asalin Hindiyawa, shi ba Hindiya ne, yaren Hindiya ne da shi. Da ƙafa yake tafiya Saudi. Kai ma haka ne? Kaga ga ladan taku, gashi shi annabi ne, kuma shi baban annaba, shi silar zuwar kowane annabi duniya shi annabi Adam. Duk da wannan darajojin nashi da Allah ya halice shi a ƙofar aljanna, Allah ya halice shi, ruwan kudura yana sauka akan shi sanda shekara 40. Wasu malamai suka ce a lissafi na awoyi ne, awa 24 ya ba da mako kwana 7, ya ba da wata, wata 12, ya ba da shekara, shine kwana 360. Oh, shekara ɗaya kenan. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa'annan darajoji da abin da ya hada ya samu tsawon shekarunsa. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, in an ɗauki wancan shekara 40 a ayyamun rabbi, shekara 40 shine zai bamu wuni ɗaya a wajen Allah a lissafin duniya. In an ɗauki ayyamun rabbi, wato shekara 1000 shi yake matsayin wuni ɗaya a wajen Allah. Saboda ma'anan wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, yini ɗaya a wajen Allah shekara 1000 sai yake bada yini. To shikenan, shekara dubu dubu so 360 shine shekara ɗaya a wajen Allah. Domin kwana 360 ina shine shekara a wajenmu. To shekara 1000 so 360 shine shekara ɗaya a wajen Allah. Dubu shekara dubu dubu so 360, shekara 360,000 shine shekara ɗaya a wajen Allah. Mu a wajenmu sai mun shekara 360,000, to shi kuma a wajen Allah shekara ɗaya kenan. To a wannan shekaran sanda annabi Adam ya yi shekara 40, kaga kenan ka lissafa shekara 360 so 40, shekara 360 so 41, ruwan ƙudura na sauka a kan shi. To sai aka juya shi daga laka da taɓo, sai ya koma jiki mai nama da jijiyoyi. Sai Allah ya ce to dama ƙofar aljanna kake, ka shiga. To a wannan ƙofar aljanna aka yi maganar durƙusan nan, ba a cikin aljanna ba. Da aka gama shaidan ya ce ba zai ba, aka ce to kawo kiyakiyar kuma kai da shiga har abada, shine har yau. Amma da aljanna ba inda ba zai shiga ba. Shi kuma annabi Adam aka ce masa a'a ya Adam uskun anta wa zawjukal janna, domin matarsa sai bayan ya shiga aljannan kuma aka yi ta. Domin ranar da aka yi shi a wannan yinin aka jefa masa bacci na sakan 6, aka bantari kashin haƙarƙarinsa na hagu, na hagun na sama, na saman wanda yafi kowanne karkacewa, wanda yafi kowanne karkacewa, wanda yafi kowanne rauni, aka bantaro kaman a kankaro ne, kankara ne, dan wannan garin kankaran shine aka gina matarsa. Take aka yi ta, take ta girma, take ta balaga, take ta kai munzalin aure, take kuma aka yi auren. Ya kai hannu zai taba, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce ma ya Adam hatta tu'addiya maharaha, Adam kar ka taba sai ka ba da sadaki. Yace me sadakin? Ina ce tusalli wa tusallimu wa tusharrifu wa tukarrimu. An dai gane. Za ka yi salati ne bisa wani annabi, sai aka ɓoye masa abin. Ah, dama akwai wani, ce akwai wani mana. So shi ne ya yi salati 23, Sai Allah ya daura auren. Da yi salatin aka kai wa annabi aka ce ga sadakin Hawwa. Sadaki 23, salati 23 shine sadaki. Allah bai ce imin sallah ba. Ba Allah ne yake ta cewa mu yi sallah ba, da sai ce Adamu imin sallah adadi kaza, imin azumi, imin kaza. A'a, dan ka gane annabi, ka gane kuma salati ya yake. Sai Allah ya ce yau fa salati ya halatta mu, yau salati ya kawo mu. Duk wanda ka gan shi dan adam a duniya salati ya kawo shi. Faradan takdiran, da annabi Adam da aka ce kawo sadakin salati ne ya ce ba zai yi ba, za a halatta mishi Hawwa? Zai kusance ta? Za su aihu? Za a same mu? Har Qur'ani kaji yana faɗa wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Ai da bai yi salatin ba da ba a halatta masa ba, domin ya kai hannu zai taba ta aka ce a haramiya ce, gashi fa jikinsa ne aka kankaro aka yi, amma ba a halatta masa ya taba jikinsa ba, sai mai jikin tukunna an kai mai salati ya karɓa. Kuma da za a kai wa annabi salatin ya ce ya mun kaɗan, sai an ƙara, ko kuma ya ce ba zan karɓa ba, wallahi ba za a halatta wa annabi Adam Hawwa ya taɓa ta ba. Duk irin waɗannan abin muke ganewa, muke hangowa, muke ganewa da kuma taimakawan Allah, domin Allah ne yake sawa a kwakwalwarmu, yake taimaka mana muke gane annabi. To yanda muka gane shi muka fahimce shi, wani yana da awan shi ma yana cikin musuluncin amma kuma bai gane annabin ba alaihi salatu wassalam. Da kaga akwai haɗari babba a tattare da wannan, har za a ce albarkan annabi ka kawo kalmar ya hayyu ya qayyum ka ce wai a canja ta da wancan, wai yafi inganci, wannan shi yake da asali, wancan ba shi da asali. Billahi alazim ƙarya ne wannan kalmar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, saboda ita a ce saboda ita ba wannan a rubuce, istinbadi ne da kiyasi kawai, amma wallahi a rubuce ba nasi ba ne. Duk abin da ko ba nasi ba ana iya kallon shi, yana iya zama maqbul, yana iya zama mardud, ana iya karɓa, ana iya dunkulewa a jefe ka da abinka, saboda ka saka kiyayyar annabi a ciki. To saka kiyayyar annabi a ciki ba mu ba, ba Allah ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ita kanta kalmar sai ta yi faɗa da kai, to da zaka jona mata masifa. Domin duk abin da za a haɗa shi in ba Allah ba, duk abin da za a haɗa shi faɗa da annabi, to an gwanda ka haɗa shi faɗa da Allah ya fi sauƙi. Domin faɗa da Allah yana daga kafa, domin shi Allah halimu ne, shi ma annabi halimu ne, amma mai tarewa annabi Allah ne. Shi Allah kana iya masa ya kau da kai ya ƙyale, amma in ka taba annabi ba zai ƙyale ka ba. Kaje inda hadarin yake. To a nan abin da nake son al'umma mu kalla, Adamu aka sashi a cikin aljanna, aka kankaro jikinsa, aka yi matarsa ta balaga, ya aure ta a ranan, ya tare da ita a ranan, ta samu juna biyu a ranan, na Ƙabil da Ikilima. Cikin Ƙabil da Ikilima su ne ‘ya'yan annabi Adam na farko, kafin a zo Habil da Labuda. Domin kowane ɗan cikin ita Hauwa tana samun juna biyu ne. In ta samu juna biyu, to a cikinta tana samun ‘yan tagwaye ne, namiji da mace, namiji da mace, haka take aihuwa. To a nan annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya shiga cikin aljanna, Allah ya ce masa duk abin da yake cikin aljannan nan kai amfani da shi. Qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Duk abin da yake aljannan nan ku yi amfani da shi. Amma ga abu ɗaya can, wala taqraba hazihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wancan bishiyar ne ban yadda ka je wajen ta ba. Kusa da ita ma, domin an ce wala taqraba, ba ka tsinka ba, kusa da ita ma, zuwa kusa da ita laifi ne. To shi annabi Adam ma'asumi ne, ba shi ya je ba, ba shi ya tsinka ba, matar ce, domin ita ba ma'asumiya ba ce. Saboda haka ta tsinka, ta haɗa abinci, annabi Adam ya sa a baki, ya zo nan makogoro sai mala'ika Jibril ya shaƙi. Shine dalilin wannan abin da kake gani a makogoronmu ya ɗan yi ƙullutu, wannan shaƙan ne na mala'ika. Sanda ya kakaro shi ya fito da shi ya amayar, ai bai ci ba. Amma saboda matsayin sayyi'atul abrar hasanatul muqarrabin, Allah ya ce Adamu fita aljanna. Tunda har irin wannan abin ma zai kusance ka, darajarka da saura. Ma'asumi ne, ba shi ya tsinka ba, ba shi ya ci ba, kuma ma bai cin ba ya fitar, kuma ba shi aka yi. Amma duk da haka, kaman yanda a yau ɗanka zai yi laifi, kana ofis ko kana gona ko kana wajen aiki, sai a ce ai baban ne, kai ba kana can baka san yayi ba. Kusan haka aka yi wa Adamu. Matar ce ta yi, amma aka ce har shi sauka, don haka ku sauko ƙasa.
Shine wa qulna habidu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila hin. Fatalaqa, to an zo gurin. Adamu min rabbihi kalimat fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Nan ma akwai maganganu guda biyu. Annabi Adam sai sauka a Hindiya, aka sauke shi a Hindiya, direct daga aljanna a Hindiya aka sauke shi. Domin aljannan nan guda takwas suna sama ne, wuta ne suke ƙasa. Shi sa za a ce darajat sama kenan. Shi sa wasu zaka ji sun ce za su je mulkin sama. Wannan kuma zaka ji an ce darakat, darakat, to wuta kenan a ƙasa take. An ce tana can wajen ƙasa ta bakwai ko ta shida ko ta biyar a tsakani. A nan Allah ya ajiye wuta ta yinsa a ƙasa, ita kuma aljanna a sama. To direct daga saman, daga aljanna, shi sai aka yi Hindiya da shi, ita kuma sai aka yi Jidda da ita. Shi zai zaka ji ana hawa kullu kullu majadan ko menene mai Jidda, saboda wancan kinaya din Jidda, domin a Jidda aka sauke ta, ita Hauwa. To a aljanna ba a dafa abinci, ɗiba ake yi kawai a yi amfani da shi. Ba wani abu da ake zuwa kasuwa a siya, kuma ba a jiran abin ɗanye ne a jira nunansa. Komai a nune yake, duk lokacin da ka buƙaci ka yi amfani da shi, ko sakan ɗaya ba za ka jira ba, sai dai a amfanin da za ka yi da shi kaga a barin bari sai an jima. Domin a cikin aljanna ba yunwa ba kishi, marmari ke sawa a ci abinci ko a sha abin sha. Kuma a cikin aljanna babu datti, balle a ce za ka yi wanka. Inda za ka shekara biliyan ba ka yi wanka ba, ba tsami, ba za ka ji kuma jikinka ya ma rashin kuzari ba. Wanka nishaɗi ne da marmari ke sawa a yi wanka. Saboda haka ga saman ful ɗinka na ruwan zafi, ga saman ful ɗinka na ruwan sanyi, ga water boat ɗinka na yogurt nono, ga water boat ɗinka na zuma, domin zuma yana matsayin siga ne, sigari, sukari ko misali. Saboda haka water boat ne guda, famfo zaka buɗe, kuma baya kafewa, kuma baya lallacewa. Duk gashi a cikin aljanna. Shi sa Allah ya ce ragadan, a yalwace ku yi amfani da shi. Annabi Adamu alaihi salam ya saba in zai ci abu, abin yake kira abin ya zo shiga bakinsa. Shine ragadan kenan. In ruwa zai sha ko me zai yi amfani da shi, Annabi Adam sai ya ga dama ya tashi ya je inda abin yake, abin ne yake tasowa ya zo inda yake. In kuma shi yana buƙatan ya je don ya motsa kafa, ya tashi ya je inda abin yake. Amma in ya ga dama ko ƴaƴan itaciya kiransu yake yi, ko waɗansu drinks kiransu yake yi. In ma serve yourself ɗin nan ne, ga abinci kala-kala a kula daban-daban, to abinci ku haɗa kanku, adadi kaza nake so, kuma na ji ku a bakina, sai dai ni dai in ji ina haɗewa kawai. To amma da ya zo Hindiya sai ga hakan ya canja da na can. Na farko aka kawo mishi iri na gero, na dawa, na maiwa, na wake, farin wake, jan wake, duk abin da muke amfani da shi ɗin sanda aka kawo masa irin. Domin shine manomin farko a duniya, daga nan aka fara noma. Ya ce wa Jibrilu, ya zan yi da shi? Aka ce kaga can an ɗiban maka helta kaza, helta aka ɗiban masa, ya zan yi? Ce kaga wannan garma, garma sunanta. Kaga wannan garma. Ce to ya za a yi? Ce a tona ƙasan za ka yi, ka yi huɗa, ka yi kaza, sai ka tona, sai ka dinga sawa, sai kuma ka jira sai Allah ya yi ruwa. In aka yi ruwan kaɗan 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 kaɗan, wata 2, wata 3, wata 4, 5 ya fito. In ya fito ka tsinka, in ya tsinka ka yi kaza, ka yi kaza. Sannan in ka yi wannan abin kuma sai ka je sai ka niƙa. In na niƙawa ne, kaman dawa in tuwon dawan za a yi, kaman gero in tuwon geron za a yi, kaman maiwa in tuwon maiwan za a yi misali. To sai ka niƙa. In ka niƙa, ga itace nan, ga ashana nan. Domin duk daga lokacin aka samu itace, aka samu ashana, aka samu yadda za a kyatta a tafi. Shi sa sau da yawa wani lokacin Allah ya magana cikin Alƙur'ani sai ka ji ya ce afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Sai ka ji Allah ya sake cewa kuma ara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Sai ka ji Allah kuma ya sake cewa afara'aytum ma tumnun A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Sai ka ji ya sake cewa afara aitum naral lati turun a antum ansha'atum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Kaga afara aitumun naral lati ashana kenan. Bishiyar ashanan sanda aka nuna masa ka hada abu kaza da ka kyatta da fankon ashanan da itacen ashanan, duk sanda aka nuna mishi aka ce to ka ɗauko itace gashi kaza bushe shi ga yadda zaka yi, ga tukunya an bashi, ya ga a noma hannu yayi kanta, ga tsawon lokaci. Annabi Adam alaihi salam sai ce to fa mafita mai kyau anan shine roki Allah, Allah ya mayar da ni inda na fito. Ai nan wahala ne, sai na noma, sai na jira, sai na dafa, sai na jira yayi sanyi sannan na ci. Can gurin kuma gashi ragadan. Sai ya daga hannu ya ce rabbana zalamna anfusana. Dalilin ta kenan na cikin suratul a'raf ɗin nan. Allah wato mun zalunci kanmu, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wallahi Allah in baka mana rahama ba to ba mu san nan gaba kuma me zaka mana ba, amma dai mun yi kuskure, a yafe mana kaza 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 kaza. Wannan addu'a yana ta yi har tsawon shekara 40. Wallahi Allah ya kalli nan ko ya juya ya kalli Adamu bai kalle shi ba. Amma ranar da Allah ya so ya karɓi addu'ar Annabi Adam yana durƙushe yana rabbana zalamna anfusana. Rabbana zalamna wa aka kira? In an ce ya hayyu ya qayyum wa aka kira? To bari ka ji, da ya kira Allah, Allah bai kula shi ba. Sai Allah ya ɗauko al'arshi ya ajiye wa Adamu a gaban shi. A ranan Annabi Adam ya fara ganin al'arshi, sai ga ashe al'arshin Allah gaba ɗaya Allah ya mata fenti da sunan annabi ne. Ba wani guri da Annabi Adam zai kalla a al'arshi sai sunan manzon Allah. Tun daga kan filas, ginshikai na al'arshi, kuma kaga filolin gaba ɗaya din na haske ne, ba wai na ƙasa na blog ko na zinari ba ne, a'a haske ne filan al'arshi. Ita kanta al'arshin Allah haske ce, kuma haske irin hasken da Allah shi ya san hasken shi. To amma duk wa'annan hasaken gaba ɗayansu sunan manzon Allah ne ya lulluɓe su. Sai annabi Adam ya gane abin da Allah yake nufi. Na nuna maka ne dan in kana son in karɓe ka to da wannan zaka zo min. Allah sai ya sauka akan gwiwoyinsa, sai ce ya Rabb bi haqqi Muhammadi, ya Allah, ya Allah, dan wannan. Yana ta cewa rabbana zalimna, Allah dan girmanka, Allah dan kaza. Allah ya ce ina Adam ba zan kula ka ba. Amma da ya ce bi haqqi Muhammadin, Allah saboda annabi Muhammadu, wallahi Allah bai sake yin haka ba sai haka ya kalla Adam. Yana kallon Adam sai ce ya Adamu kaifa arafta Muhammadan? Tambayan da Allah ya masa na farko, kai Adamu ya aka yi ka gane sirri na, ya aka yi ka gane logata, ya aka yi ka gane in an zo gurina da wannan bana fasa yin abu. Allah ya yi wannan tambayan ne ba wai dan Allah ya jahilci abu ba. Kaman irin tambayan malamin makaranta, shi zai wata biyu da waɗansu kwanaki yana koya muku karatu, amma ranar jarabawa kuma wannan abin da ya koya muku sai zo yana tambayan ku me kaza. Da Allah wannan tambayan da malamin nan yayi bai san abun ba, ko tambaya ne dan abu gijuji? Abu gijuji a jikukan gwazarma ko? To Allah in yayi tambaya ba dan bai sani ba, yana tambaya ne dan wani ilimi ya fito dan bayansa su karu. Shi kam Allah ai ya san duk abin da yake koyi. To amma idan aka yi tambayan, amsan in ta fito da mu ake, dan mu ji amsan anan karatu yake. Shine hikima, shine dalili. To bari ka ji abin da hikimar tambayar da Allah ya wa Adamu. Kai Adamu ya aka yi ka gane? Sai ce Allah kai ka sanar da ni, kai ka nuna min, kuma tunda ka nuna min na tabbata ba ka da kaman shi. A lokacin tambaya anan ga su masu ra'ayin wahabiyanci ko salafanci ko izala, da Allah ka musu tambaya, sallar su ta fita Adamu ne? Me yasa Adamu bai ce dan sallah na ba? Ka san sun ce wai sai dai kai da aiki. To aikin su na ibada shin yafi na Annabi Adamu tsarki? Ya
To alhamdulillah ‘yan uwa, tsantsar ilimi da hujjoji kenan aka saurara daga bakin Sheikh Aminu Under 17 game da halaccin Yin addu'a Allah ya mutum ya yi tawassali ga Annabi ko istigasa, mutum ya ce Allah ya bashi dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar saɓanin yanzu da aka tsiro da faɗin cewa ya hayyu ya qayyumu, wanda ake ƙoƙarin a kora mutane daga faɗin cewa Allah ya ba mutum dan Annabi, wanda mafi yawanci wahabiya 'yan izala sun tafi akan cewa wannan ba daidai ba ne ba. Mun ji yacce sharhin malami ya koro bayanai game da hujjoji da ya kawo a cikin aya da hadisi wanda ta tabbata cewa yana da kyau a dinga cewa dan Annabi. In an faɗi an ce dan ya hayyu ya qayyumun ma ba laifi ba ne ba, an mai kyau. To amma abin da ake so ya a gane, kada a kore wa mutane faɗin cewa dan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yacce muka faɗa, wannan karatun za a ji shi a iya tsakiya ya tsaya, to akwai daga tsakiyan zuwa ƙarshe wanda mun kawo shi mun ɗora a cikin wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Idan aka bibiyo cikin wannan tashar, in Allah ya yarda za a samu wanda bai kai ba, bai kalli daga tsakiya zuwa ƙarshen ba, ya je ya bibi cikin wannan bidiyoyin kan wannan tasha ta Zumuncin Mu TV, za a samu ci gaban in Allah ya yarda. Sai mutum ya haɗa complete ya zama cewa ya ji complete, wanda kuma daga tsakiya zuwa ƙarshe ya ji, to yanzu ga daga farko zuwa tsakiya ya gani, kaga an ji complete kenan. Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya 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 ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.